Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, ina rashin adalci a nan, ai ba kai ne ka roƙi ta ƙara maka kwana ba. Nuratu ya tashi yana cewa, bari dai na je na ji ko da wasa take yi. Saratu ta janyo shi ta yi ɗakinta da shi, yana cewa inna lillahi, yara suna kallon mu. Ya faɗa yana jin kamar za ta kai shi ne ta kashe shi. Shi kan bai taɓa zaton da gaske ana samun mace irin haka ba. Lallai ya ɗebo ruwan dahuwar kansa. Nuratu a kashi 80% na matan da ake musu auren dole kuma su dawwama da ƙiyayyar miji, laifin mazan ne ba laifin mata ba. Zuciyar mace tana da rauni, sannan a halittarta tana son kyautatawa, tausayawa da nuna soyayya. Muddin namiji ba shi da wani mummunar ɗabi'a, yana kyautatawa mace da sauke duk wani nauyi da ya rataya a wuyansa da ƙoƙarin janta a jiki, to ko ba ta son shi, ba dole za ta ajiye ƙiyayyar a gefe. Hakan ce ta faru da Nuratu a baya. Idan wani ya faɗa mata, zuciyarta za ta yi sanyi ta karɓi Kabir a matsayin miji kuma su zauna lafiya. Ƙaryatawa za ta yi. Sai ga shi cikin watanni 2 da aurensu komai ya canza. Zuciyarta ta karɓi Kabir saboda ɗimbin kyautatawarsa a gare ta da kuma wanzar da adalci tsakanin matansa. Zuwa yanzu ta yadda Kabir ba iya sha'awarta yake yi ba, har da soyayya sahihiya. Idan ka ji mace ta ce ba za ta manta da soyayyar wani namiji ba, to tabbas ba ta samu wanda ya fi shi son ta ba ne. A hankali ta fara mantawa da soyayyar Abdul, ta buɗe zuciyarta soyayyar mijinta tana shiga a natse, musamman ganin yadda yake nuna soyayyarsa da farin ciki a kan ƙaramin cikin jikinta na watanni 2 wanda ya ƙwallafa rai a kansa ya kuma riɓanya kulawar da yake ba ta saboda shi. Cikin wata 2n nan ba ta taɓa zuwa gidan Nawwara ba, duk da duk ranar Juma'a tana zuwa gaida Hajiya. Haka ita ma Nawwara tun lokacin da Kabir ya mata magana a kan zuwa gidan Nuratu sai ta yi fushi ba ta sake zuwa ba. A yanzu hankalin Nuratu a kwance yake, har wata ƙiba ta fara yi, ba ta da burin da ya wuce ta kyautata wa mijinta. Shi kansa Kabir ɗin har wata ƙibar kwanciyar hankali da natsuwa ya fara yi, yana samun yadda yake so a wajen Nuratu. Don haka ya daina bin ta kan matan waje. A baya bai taɓa zaton mace ɗaya za ta iya gamsar da shi ba, sai ga shi Nuratu ta canza tunaninsa. Yanzu wulaƙancin Nawwara ya daina damun shi, sai sanda ya bushi iskarsa yake neman haƙƙinsa, shi ma don ya ba ta haƙƙi ne. Idan ta yi masa yanga sai ya ƙyale ta ya sha baccinsa. Ita kuwa hakan daɗi yake mata. Auren nan da ya yi ya sa ta sake samun damar ƙullewa da Zara. Idan Kabir yana ɗakin Nuratu, aka yi sa'a ranar mijin Zara baya gari, Nawwara a can take kwana, da sassafe ta koma gidanta. Nawwara ba ta san Nuratu tana da cikin ba, don bai sanar mata ba. Ba kasafai yake kaiwa ɗaya firar ɗaya ba, shi ya sa babu wacce ta san sirrin wata. Cikin nata ba mai laulayi ba ne, sai kasala da ciwon kai da kuma zafin ciki. Akwai ranar da Nawwara ta so sanin Nuratu ta samu ciki ko a'a, saboda yayarta ta fargar da ita a jiya Da ta je gidanta take tambayar Nuratu, ita ba ma ganinta take yi ba. Ta ce ai kuwa sai dai ta ji kabarin haihuwarta, wanda ta san me hakan yake nufi. A yadda Kabir ya daɗe bai sami haihuwar nan ba, idan ya samu watsi zai yi da ita, ƙila ma ya ga ba ta da wani sauran amfani a wajen shi, ya sallame ta. Ta wannan maganar ta tayar mata da hankali, don haka ta ce masa, "Honey, ni kam wani abu yana bani mamaki da tsoro." Ya tattara hankalinsa gare ta ya ce, "Mene ne?" Ta ce, "Wannan rashin haihuwar anya ba daga kai ba ne kuwa? To na ga ita ma Nuratun shiru, ni da nake hasashen tun a watan farko zan ji an fara laulayi, anya ba za ka je asibiti a bincike ka ba?" Ya yi wani murmushi ya ce, "Ni lafiyata ƙalau, kuma hasashenki ya tabbata. Don kam Nuratu ina zargin ma ba watan farko ba, tun satin farko ta samu rabo, tana cikin wata na biyu, sai dai ki taya mu da fatan Allah ya sauke ta lafiya." Wani tashin hankali da ƙunci ya dira a zuciyarta wanda ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Ta yi dauriyar faɗin Allah ya sauke ta lafiya. Jikin Kabir ya yi sanyi da ganin yanayinta, ya ce, "Nawwara, ke musulma ce, kin yi imani da ƙaddara ga kuma ƙaddara, ki kuma karɓe ta a duk yadda ta zo, alkhairi ko akasin haka. Ki yi tunani ki gani, kafin Allah ya jarabce ki da rashin haihuwa sai da ya ba ki wasu ni'imomi wanda ba sa lissafuwa. Na farko dai kina da rai, wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Kina ji, kina gani, kina magana, kina tafiya, kina da cikakkiyar lafiya, kina da iyayenki a raye, kina da miji, kina da ilimin addini da na boko daidai gwargwado, kina aikinki. To sai ki yi wa kanki adalci, ki gode wa Allah a bisa waɗannan ni'imomin da ya miki. Shi da kansa ya ce, idan kuka gode mini sai na ƙara muku. Rashin haihuwa ba kanki farau ba. Sannan ba za ta ƙare a kanki ba. Mai rai baya cire tsammani, ƙila rabon ne yake nesa. Kuma ni a tunanina 'ya'yan Nuratu naki ne, sannan za ki taya ni farin ciki, za ki taya ni farin ciki ne, ba wannan damuwar da ke kan fuskarki ba." Ta ɗauke ƙwallon da ta sauko mata tana jinjina kai, ta gagara furta ko kalma ɗaya, sai ma tashi da ta yi ta shige ɗakinta. Ya bi ta don ƙara lallashinta, ya ji ƙofar a rufe, ta ƙi buɗe masa, ya tafi nashi ɗakin ya kwanta. Da safe ya ɗauko mata zancen, ta ce masa, "Na yi, ina taya ka samun muradinka, amma don Allah ka daina mini zancen, ya isa haka." Ya ja bakinsa ya yi shiru saboda a zauna lafiya, amma ya yi mamakin yadda ta kasa ɓoye hassadarta. Washegari ta fara labartawa zancen cikin Zara, ta yi tsaki ta ce, "Ni wallahi Nawwara kina ba ni mamaki, wai ke don Allah ina ruwanki da shiga shirginsu, ta je ta yi haihuwar mana, ta haifan masa yawan mutanen Arfa, me zai rage ki da shi? Ni ba ki ga na dakatar da haihuwar ba, wallahi ban da wannan Hajiyar ta hana ni ma, da cire mahaifar na yi niyya." Nawwara ta ce, "Ba za ki gane ba ne Zara, idan yarinyar nan ta haihu fa, ni shi kenan na zama hoto a idonsa, fargaba ta ma ya sake ni." Zara ta ce, "Idan ya sake ki sai me? Auren dole ne? Ni na zata kina yi ne kawai saboda kau da idon mutane daga kanki, kamar yadda nake yi." Ta katse ta da faɗin, "Ina son mijina kuma ban shirya rabuwa da shi ba, sannan ban shirya ɗaukar wulaƙanci daga gare shi ba. Kawai ki taimake ni cikin nan ya zube." Zara ta ce, "Nawwara, kar ki manta yarinyar nan ta san sirrinmu fa, kar ki yi abin da za ta tona mana asiri, don wallahi ba zan ɗauki ƙaddara ba, tsaf zan iya kashe ta." Nawwara ta ce, "Ƙaunar mijinki ne ya sa ki wannan furucin, amma ni me yasa kike so na bar nawa auren ya taɓu?" Zara ta ce, "Yanzu me kike so a yi? Zuwa za mu yi mata duka har cikin ya fita, ko kuwa maganin zubar da ciki za mu ba ta mu ce ta sha, dole tunda mu iyayenta ne." Nawwara ta kasa cewa komai. Zara ta ce, "Sai dai idan wajen malami za ki je, shi zai san yadda za a yi da ita.
Idan kina so sai na raka ki. Nawwara ta ce, wannan malaman fa ni ban wani yarda da su ba, nan na karɓo a lokacin auren ƙarshen asarar kuɗi na yi. Zara ta ce, biki je wajen na ƙwarai ba dai, ni kin ga malamina ya iya aiki, ba don shi ba da wannan tsohuwar ma kaɗai ta ishe ni. Nawwara ta ce, to bari a yi albashi sai ki raka ni. Da ta fito sai ta kasa shiga gidanta, ta wuce gidan Nuratu, ta buga ta zo ta buɗe mata. Nuratu ganinta gabanta ya faɗi, ta daure ta yi murmushi tana cewa, sannu da zuwa anti. Nawwara ta shigo ta coge a tsakar gida, ta riƙe ƙugu tana yi mata kallon tsaf mai cike da izgili. Nuratu ta sha jinin jikinta ta ce, anti ki shiga mana. Nawwara ta ce, na shiga na yi me? Ni ba zama na zo ba, zuwa ne na ganki da idanuwan nan naki tsageru wanda ba su san kunya da kawaici ba. Har yau na kasa daina mamakin Nuratu, dama an ce dangin miji baƙar leda ne, ba a san meye a cikinsu ba. Kina ƙanwar mijina kuma na san da aure a tsakaninku, amma na riƙe ki irin riƙon da zan yi wa 'yata ko ƙanwata. Na tsamo ki daga datti da dauɗar matsiyacin gidanku, kika zama mace cikakkiya. Abin da za ki saka mini da shi ne auren mijina ko? Nuratu a sanyaye ta ce, anti Nawwara, na yi zaton wannan duka ya wuce. Tunda mai rai baya kaucewa ƙaddararsa. Nawwara ta tsawatar mata ta ce, dalla rufe mini baki, munafukar banza, har ni za ki wa miji ki samu ciki da shi, ki kalli idona ki ce mini ya wuce. Wallahi tun a ranar da kika auri Kabir nake dakon tsanarki a zuciyata, kuma kar ki tunanin dan kin samu ciki dole ki haife shi. Eh ga dai ciki an san ranar samunsa, amma ranar haihuwar shi kuwa ba a sani ba. Nuratu ta yi murmushi ta ce, cikina wata 9 zan haife shi da izinin Allah. Ba ni da ajiyar kowa a zuciyata, da zuciya ɗaya nake zaune da kowa. Don haka ina fatan Allah ya tsare ni da duk sharrin mai sharri. Kabir bai cancanci haka daga gare ki ba. Ya zauna da ke tsayin shekaru da larurarki ta rashin haihuwa. Yanzu da ya samu, kamata ya yi ki ɓoye baƙin cikinki, ki taya shi murna ko yaya ne, ko da yake kowa da kalar zuciyarsa. Cikin nan kainuwa ne da shan Allah. Ki kalli ikon Allah kawai, ƙila ke ma kina da rabon samu. Allah yana gwada imaninki ne. Nawwara ta ce, wato zama da mijina da sanin sirrinsa ya sa har za ki iya sa'insa da ni ko? To mu zuba mu gani, ni da ke za a gwada a ga wanda zai yi nasara. Wallahi Nuratu sai kin yi nadamar auren Kabir. Ta juya ta fita daga gidan a fusace don zuciyarta ta fara raya mata ta rufe Nuratu da duka ko za ta huce. Nuratu ta nemi waje ta zauna tana mamakin irin zuciyar Nawwara da kuma fatan Allah ya tsare ta daga sharrinta. Ko da Kabir ya dawo sam bata faɗa masa zuwan Nawwara ba. Ta dai saka a ranta za ta san zaman da za ta yi da ita. A watan Nawwara ba ta mori komai a albashinta ba, sai ma ciko da ta yi. Zara ta raka ta wajen boka ta karɓo wani garin magani wanda ya tabbatar mata ko sau ɗaya Nuratu ta ci, cikinta zai zama tarihi da wanda za a zuba wa Kabir, wanda in dai ya ci shi ma a rana zai fara tsanarta, tsana mai tsanani. Wacce ko cikin bai zube ba, babu wata kulawa da za ta ci gaba da samu ta ɓangarensa. Don haka ta cika da farin ciki. Washe gari babu kunya babu tsoron Allah, ta yi tuwo na musamman don Nuratu, ta zuba maganin a cikin miyar, ta ɗauka da yamma ta tafi kai mata. Ta manta zuwanta na ƙarshe gidan, ta manta kalaman da ta yi a kan cikin. A tunaninta Nuratu za ta iya mantawa tunda ta mayar da ita doluwa. Yau da ta je gidan Nuratu sam ba ta sakar mata fuska ba. Ta haɗa rai ta ce, lafiya dai ko? Nawwara ta saki murmushin yaudara ta ce, haba Nuratu, ai dai kya bari mu shiga daga ciki ko? Nuratu ta zauna a tabarmar da take shimfiɗe a ƙofar ɗakinta, alamar ita ma ta zauna a nan, ba sai sun shiga ɗaki ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu. Mun gode.